Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abban. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyar mu don kasancewa tare da mu. A episode ɗin da ya gabata, in ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Najib ya runguma Iftisam yake gaya mata, "Iftisam, I love you." Iftisam wani irin dum ta ji na wani lokaci domin jin wannan kalmar daga bakin mutumin da kaf duniya shine wanda ya tsane ta. Kai anya, ban da ji abin da ya ce ba, duk tana manna a jikinsa take wannan tunanin. Najib ya ci gaba da faɗin, "I love you so much, Iftisam." Da ƙarfi ta ja jikinta daga nashi tana kallon shi domin ta tabbatar shi ɗin ne ko waye. Ido ya ƙura mata yana kallon ta, lokaci ɗaya kuma ya ƙara matsawa kusa da ita tare da kamo hannunta. Yana faɗin, "Iftisam, ko da ba kya so na, ni ina son ki. Kin san me yasa? Just because you are my blood and you are my life." Da sauri ta ɗago ta kalle shi cikin mamaki tare da tunanin ko dai giyar shi ya sha ne yasa yake faɗin wannan kalaman. Lokaci ɗaya kuma ta girgiza kai tunawa da ta yi 'yan giya idan suka sha giya gaskiya suke faɗa, suna faɗin abin da ke cikinsu ne wanda suke ɓoye in dai suka sha. Katse mata tunani ya yi tare da faɗin, "Iftisam, ban taɓa tunanin zan so any girl ba, 'cause I just take women only for fun. Ban taɓa ɗaukan mace a bakin komai ba, saboda ina samun komai a wajensu. Idan na rabu da wata, an jima wata za ta kawo min kanta, sai wacce na zaɓa. And tun da nake samun mace, ban taɓa tunanin in yi wani abu da mace 'yar Najeriya ba, because ina musu wani irin kallo na daban," which sai kuma ya shiru can ya ce, "Ashe ma I'm wrong, Iftisam. Today I want to express my feelings to you." Kukanta ne yasa ya yi shiru yana kallon ta cikin mamaki. A hankali ya rungumo ta jikinsa tare da faɗin, "Iftisam, na san you will be shocked idan kika ji na fara son ki tun ban san me so ba. At the time ina ɗaukar tsanar da nake cewa na miki ne yasa nake jin haushinki. Na fara nuna damuwa a kanki tun sanda naga kina taɗi ke da wannan saurayin naki. At the time shi ma ban gane ina son ki ba, just abin da nake ɗauka ina jin haushin guy ɗin ne just kawai saboda bana shiri da ke." Tare da kafa hujjar yana zuwa zance wajen ƙaramar yarinya wacce bata gama girma ba. Sanda aka ce an ɗaura mana aure, a lokacin ban san so ba, but ban da option face na yi accepting ɗinki as my wife, saboda na san ba zan iya sakin macen da na aura ba, 'cause ina da kishin abin da nake so. Ina zama da ke duk a lokacin zuciyata tana nuna min tsanarki wanda babu gaira babu dalili. At the time da na ji kina da ciki wanda ne miki ba tare da na sani ba, lokacin na shiga damuwa sosai, ban samu natsuwa ba sai da na tabbatar cikin nawa ne. Iftisam, sai da na tafi na barki na gane duka tsanar da na miki shi ashe so ne. Ban taɓa son wata mace ba sai a kanki. A lokacin na gane I can't live without you. Ban taɓa son wata mace ba sai a kanki. A lokacin na gane I can't live without you. Iftisam ture shi ce tana kuka tare da faɗin, bana son jin komai daga gare ka domin ban yarda da kai ba. Wallahi Najib, all wannan maganan da kake is all a lies. Najib, just like I see in your eyes, what you are telling me now is all lies. I don't trust you. Kamar yadda nake gani a idonka, duk abin da kake gaya min ƙarya ne, ban yarda da kai ba. Najib, zan zauna da kai just for the promise that I have made for Granny. Zan zauna da kai saboda alƙawarin da ne ma Granny. Zan yi maka biyayya kamar yadda addini ya ce, zan bi ka domin aljannata tana ƙasan ƙafarka. Zan yi maka duk wani abu da mace take ma mijinta, but kar ka ƙara cewa kana sona, domin ba zan taɓa yarda da kai ba akan wannan kalman har abada. Sai kuma ta sa kuka sosai. Najib wani miyau ya haɗiye mai zafi tare da ɗaura hannun shi akan kafaɗanta ya ce, "Iftisam, ki yarda da ni ko kada ki yarda da ni ban damu ba. Abin da ke raina na faɗa miki, an ban taɓa gaya ma kowace mace wannan kalman ba sai ke, saboda ke ta daban ce." Iftisam ta ce, "Najib, ba sai ka yaudare ni zan zauna da kai ba." Ya ce, "Ba na yaudara tun da na taso, sannan ba na faɗan abin da ba daidai ba." Ɗago mata da kanta ya yi tare da faɗin kawai, sai kuma ya shiru kan can ya ce, "Please Iftisam, kalli idona. Za ki ga irin son da nake miki a ciki." Ta ce, "Najib, you never love, baka taɓa so na ba. Inda kana so na, me yasa aure na da kai saura igiya ɗaya ka ce ka sake ni, wanda a lokacin ina da tsarki? Da shi kenan mun raba har abada." Ya ce, "Lokacin na furta kalmar saki ne saboda farin cikin ki. Iftisam, ba kya so na, kina zama da ni ne kawai, shi yasa ne decided na rabu da ke saboda farin cikin ki. Sannan ni da kaina na san Ban cancance ki ba, domin ni mutum ne mashayi, mazinaci, all duka inda duniya gaba ɗaya kowa zai ce min mashayi, mazinaci, ban tunanin zan damu, but da bakinki maganan ta faɗo wadda ke kaɗai nake so. Iftisam, na ji zafin wannan kalman, wanda saboda maganan da kika faɗa min gashi yanzu alhamdulillah duk na daina, wanda a baya na aikata haka ne bisa rashin sani. Hannunta biyu ya kamo tare da matso mata su yana faɗin, ke ce kika canza min rayuwa. Kika sa na zama mutum, ban da abin da zan gode miki da shi a rayuwa. Iftisam ido ta limshe, wani hawaye mai zafi ya fito daga idon nata. Gaba ɗaya ta rasa me take ji, farin ciki ne ko daɗi ne? Gaba ɗaya ta rasa me take ji, ita dai ga ta nan ne dai. Najib ya ci gaba da faɗin, shigowarki cikin rayuwata ya sa gaba ɗaya na canza daga yanda nake, which sai daga baya duk na gane I'm in love with you, na gane ina son ki. Wani hawaye ne ya kuma silalo mata lokaci ɗaya, ta ja jikinta ta ruga da gudu ta cikin gida, da ido ya bi ta har ta ɓace mai, sannan ya lumshe ido. Lalle Allah mai iko, bai taɓa tunanin zai so Iftisam ba a rayuwa, sai gashi Allah ya jarabce shi. Ashe wannan ƙiyayyar soyayya ce. Shi a yanzu yanda yake ji zai iya zama da ita ko ta wani hali, amma abu ɗaya ne ba zai jura ba, shine ta dinga kira mai sunan Kabir, domin ya tsani Kabir ɗin. Iftisam ko da ta shiga ɗaki ganin Zara ta tana waya, bata bi ta kanta ba, ta kwanta tana kuka, gaba ɗaya tana cikin ruɗani, ta kasa yarda da Najib na santa. Tabbas akwai wani abu. Lokaci ɗaya kuma ta yi shiru tana wani tunanin, to ina baya so na, meye amfanin ƙaryan? Zara ce ta kashe wayar da take yi jin Iftisam na kuka. Zara ta ce, me ya faru kuma Iftisam, ko Najib ya yi miki wani abu ne? Tashi ta tare da kallon Zara ta ce, bai mun komai ba Zara, gaba ɗaya ina cikin ruɗani. Zara, kina tunanin Najib zai so ni da gaske? Zara ta ce, ƙwarai kuwa, domin a yanzu ma babu komi tare da shi sai soyayyarki wanda nake gani a cikin idonsa. Shiru ta tana kallon fuskan Iftisam ɗin, sannan ta ce, wallahi Najib yana son ki Iftisam. Idan kika duba irin halin shi da na da da yanzu, gaba ɗaya ya canza kaman ba Najib ɗin da na sani ba. In kika duba da kwata-kwata baya sakar mana, musamman make, amma kalle yanzu yanda ya sauya, wannan kaɗai ya isa ishe ki ki gane son ki ya kama shi. Iftisam, ya kamata ke ma ki gane abin da Najib ya gane, wanda gashi yanzu baya iya ɓoye son ki. Ke ma ki fito ki nuna ma mijinki ƙauna da so. Yanzu wayar nan da nake yi ba da kowa nake ba sai da Isha, domin hoton ku da na ɗauka a status na sa. Tana gani ta kira ni, wai dama ashe Najib kika aura? Na ce mata eh, shine take faɗin shine ba mu faɗa mata ba. Na ce mata gashi yanzu ta sani. Ta ce gaskiya kin yi sa'ar rayuwa domin samun mutum irin Najib a matsayin miji. Muna magana ne kika shigo kina kuka, shine na kashe wayar. Zara ta ci gaba da faɗin, wallahi Iftisam, ba wai ina goyon bayan Najib ba ne. Ya kamata ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, domin idan kika tsaya wasa zaki da na sani nan gaba. Najib Allah ya yi shi ne mijinki, domin sai ki ma Allah godiya. Duk abin da Allah ya ba mutum, duk kyan shi, duk munin shi, a kullum ka dinga yi ma Allah godiya, domin Allah ya san abin da ya dace da kowa, kuma shi ne kaɗai ya san daidai. Kin amsan mijinki kaman kin karya abin da Granny ta faɗa ne, sannan kuma kaman kin nuna ba kya son zaɓin da Allah ya yi miki. Iftisam, na san ke ba kowa ba ne a ranki, wanda zuciyarki ba komai take miki ba sai yaudara. Abin da yasa na ce yaudara, domin kina tunanin Kabir, which tunanin kin cire shi a tsarin ranki. Na san ba komai kike tunani ba, kar ki ci amanar shi, right? Iftisam bata bata amsa ba domin kuka take yi. Zara ta ci gaba da faɗin, kar ki manta Kabir ya daina ɗaukan wayar ki tuntuni. Da sauri ta kalli Zara cikin mamaki, ya akai ta san tana kiran Kabir a school? Zara ta ci gaba da faɗin, na san kina mamaki ya akai na sani. Akwai wata rana sanda kuna waya ƙofar a buɗe take, na dawo daga lecture na shigo na ji kuna wayar, time ɗin wayarki a speaker kike saka, gaba ɗaya na ji abin da ya faɗa. Kin ga fa shi Kabir namiji ne, wallahi Iftisam, in har namiji zai dake, me yasa ke ba za ki dake ba? Sannan shi Kabir ɗin da kike tunani, kar ki manta yana da mata yanzu, kuma na tabbata suna zaman lafiya. Ke ce ba za ki zauna da naki mijin lafiya ba? Idan kika duba Allah ya sa Kabir ba mijinki ba ne, domin kin ga na an zo an yi mishi sharri, yan uwan shi suka ki yarda ai gwaji. Duk wannan abun dai dan Allah ya sa dai shi ba mijinki ba ne. Najib dai shine mijinki. Ya kamata ki farka daga baccin da kike yi, ki buɗe idonki, ki gane gaskiya, ki san me kike yi. Wallahi Iftisam, idan kika saki ranki na tabbata zaki dariya.
Allah sarki Granny, burinta na ƙarshe kenan. Iftisam cikin kuka ta katsa Zara tare da faɗin, "Insha Allah daga yau zan amshi mijina hannu bibbiyu. Ko da kuwa cewa da yana so na ƙarya ne. Zan ba shi kulawa tare da zuciyata." Sai ta kuma fashewa da kuka tare da rungume Zara tana faɗin, "Na gode da kike ƙoƙarin ɗaura ni akan hanya ko da yaushe. Allah sarki Granny, ba zan taɓa manta wannan maganar taki ba da kike ce min in na rabu da Najib wani zan aura. Wanda zaki aura kin san halinsa. Komin lalacewa wanda kake tare da shi, gwara shi akan ka ce zaka canza wani, domin in ba kai wasa ba garin gudun gara sai ka faɗa mazago. Idan kika duba, in mijinki yana neman mata kika ce zaki rabu da shi kaza kaza, idan kika rabu da shi kin san wa zaki faɗa mawa? Amsa shine baki sani ba. A duniya babu abu mai zafi kamar mace ta sami miji mazinaci. Wannan abun yana da mugun ciwo sosai, domin kullum hankalinki ba a kwance ba yake ba. Kina tunanin zai iya kawo cuta ya manna miki. Lalle zama da miji mazinaci ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Da yawa mata suna faɗa ba za su iya zama da miji mai neman mata ba, kuma gashi abun takaicin abun ba a fuskan su yake ba, balle ki gane yana neman mata ko baya yi. Duk da ba a ganewa, wani namijin ma yana yi amma baki sani ba, wani kuma kin kama sa. Duk irin wannan abun yana faruwa. Ba wai ina ƙoƙarin in nuna ma mace ta zauna da mijin da yake zina ba ne, no, ina ƙoƙarin nuna muku idan kin rabu da shi kin san wa zaki aura. Duba da yadda duniya ta lalace yanzu, maza sashi 100 wajen kashi 98 suna neman mata kuma don su yi zina, wanda ba sa yin zinan ƙalilan ne, domin yanzu duniya ta lalace wanda ba kai tsammani ba sai kaga yana aikatawa, which duk alamomi ne na tashin kiyama. A duniya babu abin da ya fi haƙuri tare da addu'a. Allah yana amsan addu'an wanda aka zalunta da gaggawa. Allah yana yafe laifin bawa tsakanin shi da bawa, amma baya yafe laifin da bawa ya yi ma bawa face shi wannan bawan ya ce ya yafe maka. Ibtisam jan jikinta ta yi tare da share hawayenta. Kai tsaye ta tashi ta yi ta faɗa toilet ta yi wanka, ta fito ta sa wata doguwar riga. Zara dai na kallon ta bata ce komai ba. Iftisam ta kalli Zara tare da faɗin, "Fuska na ya kumbura ko?" Zara ta ce, "Ki je ki tambayi Najib ya baki amsa." Murmushi ta tare da faɗin, "Au, haka kika ce?" Zara ta ce, "Eh, domin shi ne zai gane hakan ba ni ba." Kawai Iftisam ta ce yau gaba ɗaya sun fito cikin shiri domin tafiya airport don zuwa Saudiya. Tun ranar da Najib ya faɗa ma Iftisam yana son ta, bata ƙara bari sun haɗu ba sai yau. Ta fito cikin jallabiya baƙa, yayi mata kyau sosai, wanda yau ta tsinci kanta da shafa powder sai ta ƙara kyau. Tunda ta fito idon shi ke kanta yana kallon ta, haɗa ido suka yi, ta yi saurin juyar da kanta gefe. Nufanta ya tare da kamo hannunta ya riƙe ya ce, "Kina ta ɓoye-ɓoye, gashi yanzu na ganki. Sai mu je ko?" Ta ce, "Please ka sakar min hannu kar mom ta fito." Ya ce, "Ai hannun matata na riƙe ba na wata ba." Iftisam wani murmushi ta saki wanda ya ƙara mata kyau tare da faɗin, "Please Najib." Sai kuma ta yi shiru tare da zara ido ta ce, "Mom." Da sauri ya sakar mata hannun tare da waigawa ya ga babu kowa. Dariya ta saki sosai tare da ɗaga mai gira ta ce, "I escape." Murmushi ya tare da faɗin, "Please come and hug me, I miss you." Yana nufin ki zo ki rungume ni, ina kewarki. Iftisam kallon shi tai, suka haɗa ido, gaba ɗaya jinta tai wani iri, wanda hakan ya sa ta yi saurin kawar da kanta gefe. Ta rasa me yasa muddin ta kalli idon shi take jin haka. Jin shi ta yi a gabanta har ya zo inda take bata sani ba. Da sauri ta ɗago ta kalle shi jin ya riƙe ta. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Na kama ki yanzu." Shiru tai tana murmushi ƙasa ƙasa. Najib ya ce, "So ki rungume ni." Ibtisam ta ce, "Please." Hannun shi ya sa a bakinta tare da faɗin, "Kada ki ce komai, ki rungume ni." Wani irin abu take ji a jikinta, gaba ɗaya wani kasala take ji a jikinta. Najib ya ce, "Ba zan bar ki ba sai kin yi abin da na ce." Da sauri ta limshe ido tare da yin hugging ɗin shi. Mom ce ta fito, ganin sa haka yasa ta ji wani irin daɗi har cikin ranta. Ibtisam buɗe idonta ta yi ta ga mom, da sauri ta fara jan jikinta daga nashi, amma ya riƙe ta gam. Ta kasa ta ce, "Mom." Najib ya ce, "Ko da mom ta zo ba zan bar ki ba." Mom ta ce, "Really?" Najib da sauri ya saki Ibtisam tare da sosa kai ya yi waje da sauri. Ibtisam ko ƙoƙarin komawa ciki take, mom ta ce, "Ibtisam, ku mu tafi, lokaci na tafiya." Ibtisam wani irin kunya ta ji kamar za ta nutse ƙasa don kunya. Mom ta ce, "Ina Zara? Kira ta mu tafi." Ta ce, "To." Tare da nufar ɗakinta ta kira Zara suka fita, kai tsaye mota suka shiga.
Najib da Iftisam da Zara mota ɗaya, Mom da Dad mota ɗaya. Najib a gaba ya zauna, inda Zara da Iftisam ke baya, driver na jan su. Kai tsaye airport suka nufa, inda suka shiga jirgi. Iftisam da Najib waje ɗaya suka zauna, inda Zara ita da wata mata suka zauna, sai Mom da Dad waje ɗaya. Jirgi ya ɗaga. Najib kamo hannun Iftisam ya tare da riƙewa, yana shafa mata hannun tare da faɗin, "Muna dawowa gidanmu za mu tafi." Iftisam ta ce, "A'a, ba yanzu ba, sai na kammala karatu." Dariya Najib ya tare da faɗin, "Oh, gwara da kika tuna min fa, wannan karatun naki. Kuma ni ban yarda da wannan karatun ba gaskiya, domin ba zan yarda ki tafi Zaria ba, ni ina wani waje ba." Iftisam ta kalle shi ta gefen ido tare da cewa, "Tun da na fara ya za a yi?" Ya ce, "Haƙuri mana." Ido ta zaro tare da faɗin, "Haƙuri?" Hancinta ya ja tare da faɗin, "Yeah, haƙuri, 'cause ba zan bari ki nesa da ni ba. Daga yanzu duk inda zaki muna tare." Dariya ita ma ta yi tare da faɗin, "Duk inda zaka kai fa?" Ya ce, "In zaki bi ni sai mu tafi tare." Ta ce, "Oh really?" Ya ce, "Yeah." Iftisam shiru ta tana mamakin yadda yau ta saki jiki tana fira da shi haka. Tana tunanin har bacci ya ɗauke ta. Ko da ta farka har jirgin ya sauka, ta ganta akan kafaɗan Najib. Tashi ta da sauri tana kallon shi, yanda yake sakar mata murmushi yasa ita ma ta sakar mishi murmushin. Sannan ya ce, "Let go," tare da ɗago ta domin su fita. Ko da suka fita, hannun shi na riƙe da nata, inda suna shiga mota kai tsaye ba su tsaya ko ina ba sai a hotel. Iftisam ta yi farin cikin ganinta a ƙasa mai tsarki. Najib ya so su sauka ɗaki ɗaya da Iftisam, amma Mom ta ce Iftisam da Zara ɗaki ɗaya, Najib ɗaki ɗaya. Babu yanda ya iya, dole ya haƙura, amma ba don ya so ba. Ya so a bashi matar shi don shi yana buƙatar kasancewa da ita, don Allah kaɗai ya san irin dauriyar da yake yi. Iftisam ita ma ta lura da ya so ta bi shi a kan shi. Ta ci dariya sosai. Kwanansu ɗaya suka nufi asibitin da aka kwantar da mahaifin malam ɗin Najib, inda suka gaida mara lafiya ɗin. Sannan malamin ya ce su nufi gidansu. Duk inda za su su ga Najib, to hannunsa na riƙe da na Iftisam. Ita gaba ɗaya kunyar su Mom take, amma shi ko a jikinsa, domin su ma Larabawan haka suke riƙe hannun matansu. Katon gidan malamin suka nufa, inda aka haɗa musu abinci kala-kala akan dining. Nan Najib ya gabatar da iyayensa wajen malam ɗin tare da nuna mishi Iftisam, ya ce ga matar shi. Zara kuma ya ce ga sister ɗin shi. Najib ya ce, "Dad, shine malamin nan wanda ya koyar da ni ilimin addini tare da faɗin abubuwa da dama." Dad ya yi ma malamin godiya tare da faɗin, "Ban san da wani kalma zan yi maka godiya ba, domin ka ceto ɗana daga duhu ya gane meye rayuwa." Malamin ya ce, "Kar ku damu, wannan ba komai ba ne. Sannan abin da ya burge ni da shi Najib, yanda yake da ƙwaƙwalwa da saurin ɗaukan abu a kansa. Gaskiya ka gode wa Allah. Sannan ina kira da masu kuɗi da su ji tsoron Allah, kar dukiya ta ruɗe su su saka su su manta addini. Wallahi babu abu mai daɗi kaman ka san addini ka yi aiki da shi. Babu wani gata da mutum zai ma 'ya'yansa a duniya face ya ba su ilimin addini, domin shi ne gaba da komi, shi ne zai taimaki mutum a ranar lahira. Ilimin boko iya na duniya ne kawai. Wasu yaran sai za ka ga wasu yaran sun gama karatun bokon sai ka ga sun rasu, gashi ba a sami ilimin addini ba. Allah ya sa mu dace." Suka amsa da amin, inda Najib ya kawo maganan sakin da ya yi cikin maye. Nan malamin ya ƙara nanata musu babu saki tare da ba su hujjoji a kai. Sun yi na'am da batun tare da tabbatarwa babu saki ko ɗaya tsakanin Najib da Iftisam. Sun ci abinci, inda suka tashi suka yi sallama domin su koma hotel ɗin da suka sauka. Ɗakin su Mom ne na farko ɗai na sai na su Iftisam na biyu, na Najib na kallon na su Iftisam ɗin. Su Mom na shiga, Zara na ƙoƙarin buɗe ƙofar, Najib ya ja hannun Iftisam ya yi ɗakin shi da ita. Ko da Zara ta waiga bata ga Iftisam ba, ta san ta shige ɗakin Najib, don haka ta ce, "Wannan abu haka?" Lokaci ɗaya kuma ta sa dariya. Najib rufe ƙofar ya tare da matso ta jikinsa. Iftisam da ke sauke numfashi ta ce, "Me kake yi haka? Ka buɗe min in tafi." Najib ya janyo ta suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi tare da kashe mata ido da ya ce, "Taya za ki bar mijinki shi ɗaya? Ni fa na gaji, dole yau tare za mu kwana." Iftisam ta juyar da kanta gefe ta ce, "Don Allah Najib, kar wani ya ji mu, please ka buɗe min in fita." Dariya ya tare da janyo ta suka yi gadon ɗakin, ya ce, "Kina tare da mijinki kina faɗin haka? Sai me in an ji mu? Kowa ma ya ji mu, ni da matata ce ba da wata ba." Janyo ta ya tare da ɗaura fuskar shi kan nata, inda ya haɗa hancinsu waje ɗaya.
Idansa yana kallon juna, wani irin santa ne yake jin na fusgan shi kamar mai. A hankali ya ce, "Ibtisam, har yanzu baki faɗa min abin da nake son ji ba." Kasa magana ta yi domin gaba ɗaya gabanta faɗi yake. Jin haka yasa ya murmushi tare da faɗin, "Don Allah ki gaya min kina so na, just tell me I love you." Ibtisam ido ta limshe tare da kawar da kanta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi, wanda har ila yau muna cikin daddaɗan littafin nan Najib, wallafar Maryam Alhassan Avam. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Duk da dai an ce laifin daɗi karewa, wannan littafi a sannu a hankali ya kusa zuwa ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan mu ku ji yadda za ta kaya. Shin Ibtisam za ta gaya mana Najib tana son sa ko ba za ta faɗa ba? Kasance tare da mu.